Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da ke cikin zuciya, wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Suna zuwa ba su wani ɗan lokaci ba aka yi musu komai saboda wani abokin Abban da yake aiki a wajen. Suka juyo gida. Da yamma Abba ya saka Adnan ya maida Amra kafin Hajiya ta sake kira. Tare suka tafi sai duka har da Afra da ta ce ita ma sai ta yi rakiya. Sultan ne yake driving ɗin, Adnan a gefensa, sai su kuma a baya tare da Safwan da yake ta tsokanar Afra. Tana biye masa. Ita dai Amra bata ce komai ba, tana ta juya set ɗin earring ɗin da Umma ta bata ta kai wa Hajiya. Har suka iso. Kama ƙofar ta yi za ta buɗe ta kasa, da sauri Sultan ya ɓalle murfin ƙofarsa. Ya buɗe mata. Fitowa ta yi kicin kicin da fuska ta kalle shi. Murmushi ya mata ya miƙa hannu ta bashi ɗan kunnen, noƙe kafaɗa ta yi ta wuce shi. Ƙarar faɗuwar abu ya ji, ya kalli inda ta bari, ɗan ƙaramin bracelet ne golden and red mai kyau. Ya sa hannu ya ɗauka yana kallo, sai ya murmushi ya zura shi a aljihunsa. Ya bi bayansu don tuni sun shige ciki. Yana shiga ya ganta a tsaye gaban Hajiya, ta riƙe ƙugu tana mai da labarin abubuwan da suka faru. Komai sai da ta faɗa mata, bata rage komai ba. Mamakin da suka yi ta yi, ashe tana naɗe komai tana jira ta dawo ta amayar. Dungure mata kai Adnan ya yi, ta hau bubbuga ƙafa. Hajiya ta kai mishi bugu da mahucin hannunta ya goce yana dariya. Har dare suna gidan sai da Abba ya kira su ya fara faɗa sannan suka tafi suka bar Afra a can. Don ta ce ba za ta tafi ba. A hanya duk suna ta hira amma Sultan bai sa musu baki ba, zuciyarsa ta lula a tunanin abin da ke nukurkusarsa. Ya rasa dalilin da ya sa yake jin irin feeling ɗin da yake ji idan ya ganta. Yarinya ce ƙarama just 9 years amma yana jin wani irin shock duk sanda ya kalli ƙwayar idonta. Zai iya cewa idanunta kaɗai ke sa shi jin kamar ya yi ta tafiya ba tare da ya tsaya ba. Yakan ji wani irin strong attachment idan ƙwayar idonta ta sauka a cikin tasa. Ga shi dai shi ɗin ma nawa yake. He is not ready for any relationship. Dan karatun da yake shirin tunkara ba na raguwar zuciya ba ne. Yana so ya zama cardiologist consultant saboda Safwan, saboda ya zama babu wani matsala tasa da za ta taso har a rasa mai tsaya masa. Ya yarda ko da shi kaɗai karatun nasa zai amfana, ba shi da damuwa a kai, ba shi da matsalar, hakan kaɗai ya wadatar. Shirye-shiryen tafiya ya kankama, komai ya zama ready, sai rana kawai ta rage musu. Hajiya da Amra, Mama da 'yan samarinta ba sa son tafiyar ko kaɗan. Amma babu yadda za su yi ɗin, sai fatan hakan ya zama alkhairi a gare su baki ɗaya. Daren ranar tafiyar mutane da yawa ba su rintsa ba, ciki har da Sultan da yake jin kamar some part of him is leaving him. Juye-juye ya yi ta yi kafin a soma kiraye-kirayen sallah. Ya tashi zuwa toilet. Jirgin ƙarfe 10 za su bi, saboda haka tun kafin lokacin 'yan uwa da abokan arziki suka cika gidan. Aka ɗunguma aka tafi raka su airport. Bayan komai ya zama clearing jirgin su ya ɗaga cike da kewar mutane. Dan da ƙyar aka raba Hajiya da Amra da ke ta faman kuka bayan shekara 6. Abubuwa da yawa sun canza, rayuwa ta ci gaba da garawa cikin hukuncin Ubangiji. Shigar Safwan, Adnan da Sultan jami'a ya ƙara taimaka musu wajen sake sanin rayuwa. Ɓangaren da kowa ya zaɓa yake karanta, inda Safwan ya zaɓi ɓangaren law, Sultan kuma medicine, sai Adnan da yake karantar criminology. Da taimakon Abba kowa ya samu dream ɗin karatunsa. Sallama suka yi a kusan tare suka shigo gidan, Daddy na zaune yana cike wasu takardu. Ya ɗago ya sauke idonsa a kan yaran nasa har suka ƙaraso. Bai ɗauke kansa daga kallonsu ba. Yana nazarin su sosai. Mama na lura da kallon da yake musu, ta san ba zai wuce na mamakin yadda suka girma suka zama manyan samari ba. Safwan ya gama law, yana shirye-shiryen tafiya law school, inda Sultan yake level 500. Adnan kam har ya yi service ɗinsa ya bi su Abba can da niyyar zai ɗan huta kafin ya dawo kuma a fara maganar aiki. Sai da suka zauna a gabansa sannan ya sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya yana faɗaɗa fara'ar fuskarsa. "Barka da gida Daddy," suka faɗa a tare. "Barka dai my boys."
Likita bokan Turai, ya karatun? Ya ce yana mai da hankalinsa kan Sultan. Alhamdulillah, wallahi muna ta fama kamar mutum ya zura da gudu. A yi haƙuri kar a zura ɗin, wata ran sai labari. Dariya suka saka gaba ɗaya. Ya tambayi Safwan shirye-shiryen da yake. Ya amsa masa, suka ci gaba da hira har da lokacin sallah ya yi suka tashi. Gidan shiru, babu alamun akwai wanda ya tashi a cikinsu kasancewar weekend ne. Tsaye take a babban kicin ɗin da ke daura da ƙofar fita daga sashin baki ɗaya. Wuƙa ce a hannunta tana aikin fere da dankali, inda hankalinta ya rabu gida biyu wajen biyar cikin son ganin ta gama komai. Ta kammala kafin cikar lokacin da ta ɗibar wa kanta. A ƙa'idarta ba ta wuce ƙarfe 9 ba ta gama haɗa komai ba, duk da aikin ba mai yawa ba ne, amma kasancewarsa kashi-kashi ya sa yake ci mata lokaci. Hannunta ta wanke a gaban sink, ta sa ɗan ƙaramin towel ta tsane su, tana sake duba komai. Mutum ce ita mai matuƙar tsafta da ƙyanƙyami, hakan ya sa take aiwatar da komai cikin tsantsani da taka tsantsan haɗi da zallar ƙwarewa. A saman dining ta jera musu komai, bayan ta zuba nata ta wuce zuwa ɗakinsu. Jan bargon da Afra ta rufe kanta da shi ta kai mata duka a baya, a rikice ta tashi ta waso wajen tana ware idonta. Ajiye plate ɗin hannunta ta ɗauki towel ta wuce toilet tana jan siririn tsaki. Afra ta san suna da Islamiyya, amma ta kwanta tana bacci don wulaƙanci. Ba ta son a komai a ɓata mata lokaci, ta fi son komai ta yi shi cikin tsari. Ba ta da hayaniya, har yanzu komanta a natse take yin sa. Za ka ɗauka yanga ce da ita, sai dai ko kusa haka nature ɗinta yake. Ware gashin kanta ta yi, bi bayan ta ya kwanta har kusan rabin bayan nata. Shampoo masu ƙamshi ta matsa ta wanke kan tas, sannan ta yi wanka a gurguje ta fito. Ganin Afra nannaɗe a bargo still ya sa ta je a fusace ta fuske shi. Amra! Ta ja sunanta tana lumshe idonta, duka ta sake kai mata da ya sa ta miƙe da sauri. Allah kika bari na gama, sai dai ki haƙura don ba zan jira ki ba. Ta ce cikin harshen Turanci tana komawa gaban mirror. Ƙunƙuni Afra ta yi ta wuce toilet ɗin ta bar ta tana shiryawa a natse. Black abaya duk suka saka. Amra ta yane kanta da orange veil da zanen black, ita kuma Afra ta sa yellow. A shirye suka fito suka tarar da ya Adnan a saman dining yana breakfast. Zaman Afra ta suka ƙarasa tare suna ɗan taɓa hira. Amra na gefe tana kallon su don ita ta yi nata. A tsarinta ba ta son zama a saman dining, shi yasa koyaushe take cin nata daban. Sun tashi za su tafi, Adnan ya tsaida su ya ɗauke su hoto sannan suka tafi. Komawa ɗaki ya shirya sannan ya ɗauke wayarsa. Miss call ɗin Safwan ya gani, ya bi kiran yana zama a cikin cushion ɗin falon. "Hello?" Ya ce sanda aka yi picking call ɗin. Sai dai baya jin komai, alamun network ɗin can ba shi da kyau. Kashewa ya hau WhatsApp ya gan shi online, sai kawai ya masa magana. Hira suka yi sosai, da za su yi salama ya ce ya tura masa hoton ƙannensu don rabonsa da su tun ranar da suka tafi. Gallery Adnan ya shiga ya tura masa wanda suka yi tare ɗazun, sannan ya kashe datar ya sa wayar aljihu ya fita. Da wani irin sauri Safwan ya tashi zaune daga kwanciyar da ya yana sake kallon hoton. Zuciyarsa na wani irin bugawa da sauri da sauri. Sake kalla yake yana son gaskata abin da ya gani. Haka yaran suka ƙara girma da kyau ko kuwa idonsa ne? Kamar wasu twins haka suka koma masa. Bin su ya ta yi da kallo kafin ya tsaida kallonsa akan Amra. Yana sake zooming sosai. Ya Rabbi. Ya ce yana faɗawa baya. Ƙurratul Ain, ya furta yana shafa kansa. Murmushi mai kyau ya suɓuce daga bakinsa zuwa saman lips ɗinsa. A hankali ya sake furta, "Ita ce wallahi." Tashi ya da sauri ya shiga contact ya yi dialing number Sultan, ringing ta yi. Ringing ta yi ta yi bai ɗaga ba, sai ya ajiye yana jin wani feeling mai ƙarfi na shigarsa. Text message ne ya shigo wayar, ya duba sai ya ga Sultan ne ya turo masa message. "Ina tare da supervisor ɗina ne. Call back if it is urgent. No, take care." Ya masa reply ya ajiye wayar a saman mirror ɗin ɗaki. Ya faɗa toilet. Wanka yake yana murmushi shi kaɗai. Ya same ta, ya gama, ya sani. Shi yasa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zuwa ya samu Hajiya da maganar ba. Ko da ya fito ya shirya tsaf cikin ƙananan kaya da suka yi masa kyau. Ya fesa turare masu ƙamshi ya rufe ɗakin ya bi corridor zuwa sashin iyayensu.
Mama na bawa mai aikin ta sautu ya shigo yana ɗan kaɗa kansa kaɗan cikin farin ciki. Kallonsa ta yi ta zauna tana bin ba'asin mood ɗinsa da ta gani. Wannan farin cikin kamar wanda aka yi wa kyautar mata. Ta ce tana kallonsa. Sosa kansa ya saki dariya kaɗan ya ce, "Gidan Hajiya zani na gaishe ta. Rabona da gidan tun kafin Adnan ya tafi. Kar ta ce dan baya nan ne muka ɗauke ƙafa. Ka kyauta. Shi Sultan ya zama agogo, sarkin aiki. Ya ce min yau sai dare ma zai shigo gida saboda wani abu da za su yi a clinic. Ko me ma ya ce ne? Yaran nasu ne dai sai su. Iyaka ya ce min, na kira shi ma yana tare da supervisor ɗinsa. Ok, Allah ya taimaka. Wannan karatu mai wahala, ko da yake da an gama shi kenan, balle ma nasu sai dai ƙwari irinsa, dama ba irin namu na masu small brain ba ne. Sai ya miƙe, "Bari na je mama, don Allah yau da daddare a yi mana tuwo miyar zogale irin na Umma, don Allah mamanmu." To ai ban iya irin nata ba, sarkin iya yi. Ta ce tana dariya, "Please, please sai na dawo. Yau a farin ciki nake matuƙa. I cannot wait, sweetie ya dawo na siyar masa da jaridar." Ya ce yana yin gaba. Ɗaga murya ta ce, "Idan ta yi wari ma ji ai magulmata." Dariya ya fice yana jin shi on top of the world baki ɗaya. Motarsa ya shiga ya bata wuta bayan ya kunna waƙar soyayya ya nufi gidan Hajiya domin isar da saƙon zuciyarsa. Ta fito tsakar gidan kenan tana kwashe shanyar da ta yi shigo da sauri ya karɓa ya ƙarasa ya bi bayanta suka shiga ciki suna tsokanar juna. Ruwa ya ɗauko a firij ya sha ya koma ya zauna yana mai da hankalinsa kanta sosai ya ce, "Hajjajinmu. Hajjaji mai ran ƙarfe, wajenki na zo fa." Ja'iri, ai na san ba takanas don ka gaishe ni ka zo ba, ko da yake ka fi ɗayan ɗan uwan naka mara kirki. Wane ɗan uwan nawa a ciki? Ya ce yana dariya. Wane ne idan ba Adnanu ba? Ja'iri, jiya ya kira ya gama ƙare min tanadi, har da wai ya samu baturiya ba shi ba dawowa. Kai bai kyauta ba, ni ai ba haka nake ba. Ya ce yana gintse dariyarsa. Ka ji da shi. Muhammadu ne kawai na kirki a cikinku, ko jiya sai da ya biyo ya bani man ciwon ƙafa, Allah sarki. Ai da tare fa za mu zo sai kuma Allah bai yi ba, kanka ake ji. Ka ce wajena ka zo, ya aka yi? Zamowa ya zauna a ƙasa ya sosa kansa ya yi murmushi, dama kamun ƙafa na zo hajiyarmu. Na sani ai, ja'iri. Allah hajiya, kin ga gida bai ƙoshi ba ai ba za a ba wa dawa ba. Washe baki dai cikin gamsuwa ta ce, Amratu ce ko Afiruwar? Shafa kansa ya ce, Amra ce hajiya. To masha Allah, wannan abu ya mun daɗi sosai. Ka ga dama na matsi ya tattaro su ya dawo da su nan. Dan idan suka ci gaba da zama da su a can wa zai gansu har ya ce yana so. Ga ka yanzu hankali na sai ya kwanta. Ka ga yanzu hankali na sai ya kwanta, saura ita ma Afran Allah ya kawo mata nata, duk sai mu haɗa ku rana ɗaya mu sha biki. Allah ya yi muku albarka. Amin, ya ce yana jin a ransa kamar ya ce Sultan kuma Afra. Idan ya so sai a sha biki rana ɗaya. Amintarsu sai ta ƙara ƙulluwa. Gashi sun auri 'yan gida ɗaya. Har ya bar gidan yana sakawa da kwancewa akan yadda zai ɓullo Sultan akan maganar Afra. Dan baya so maganarsa ta yi ƙarfi ba tare da ta Sultan ɗin ba. Yana zuwa gida ya tarar da shi ya dawo yana cin abinci hannunsa dunƙule da wani abu. Bai ba da muhimmanci a kai ba ya zauna suka ƙarasa cin abincin. Sai dai ya kasa ba shi labarin kamar yadda ya yi niyya. Ji ya ba zai faɗa masa ba sai dai ya yi surprising nasa. Sanda za su zo Kano, don Hajiya ta ce da sun gama secondary school za su zo gida za kuma su ɗan daɗe. A lokacin zai bayyana wa kowa, kafin nan kuma zai ta nuna wa Sultan hotunan Afra. Ko Allah zai sa a dace shi kenan burinsa ya cika. Fitar Safwan ya ba wa Sultan damar buɗe bracelet ɗin hannunsa. Shafa shi ya saki murmushi mai ƙayatarwa. Allah ka taimake ni, ka tsare min zuciyarta har zuwa lokacin da zan buɗe na shigar da soyayyarta a ciki. Na sa muƙulli na rufe ruf ba tare da ta samu space ɗin kowa ba, komai ƙanƙantarsa. Amin, ya amsa da kansa sannan ya maida shi cikin ɗan box ɗin da ya yi masa musamman domin ajiye shi. Ya ɗaga ƙasan kayansa ya saka shi. Da safe suna can bayan gida Sultan na motsa jiki, Safwan na zaune a saman kujera yana chatting. Ya ba da hankalinsa sosai a kai har Sultan ya masa magana bai ji ba. Tasowa ya fuske wayar yana hararsa. Oh, Ina ƙoƙarin samo kan wata babe ne wallahi. Sorry, me ka ce? Aikin kenan, Allah ya shirye ka kai da Adnan. Shegen ruwan ido. Kaga kuma hotonka na tura mata wallahi. Har kuma ta yi feeling ganin ka rataye da stethoscope, ta san guy ɗin hot ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.